أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجه. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت في فنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. A zaman da ya gabata mun ji yadda Imam Hussein ya bar madinan kakan shi ya fita zuwa garin Makka, sannan da kuma dalilan da suka tilasta mishi dole ya haka, da irin shawarwarin da wasu mutane suka bashi da irin amsoshin da ya ba su. Saboda haka yanzu Imam Hussein yana garin Makka ƙarƙashin barazana ta mahukunta, ta ɓangare guda kuma wasiƙu da dama sun zama mishi daga Kufa, mutane kuma suna kiran shi akan cewa ya to gurin su suna tare da shi. A daidai lokacin da mutane 'yan asalin garin Makka da kuma baƙi da suka zo aikin hajji suna ta cincirin da zuwa ga wurin Imam Hussein, wasu daga cikin manyan mutane masu faɗa a ji sun yi ta tattauna da Imam Hussein akan abin da ya kawo shi da kuma ina zai tafi daga nan da abin da zai faru. Mun ji cewa Imam Hussein alaihi salam ya tura ɗan ammin shi Muslim bin Aqil, ya tura shi zuwa Kufa don ya tabbatar da yanayin Kufa yadda yake. Bayan Imam Hussein ya tura Muslim bin Aqil zuwa Kufa, mutane dama sun fahimci cewa Imam Hussein akwai yiwuwar ya fita daga Makka ya tafi Kufa. Saboda haka nan ma mutane da dama sun taɓa Imam Hussein shawara cewa kar ka fita daga garin Makka, ka yi zaman ka a garin Makka. Yawancin masu bashi wannan shawara suna ba shi shawara ne don sun san cewa ko ya fita daga garin Makka ba zai tsira daga sharrin mahukunta ba. Saboda gara ya zaman shi, ko ma me zai same shi, ya same shi a cikin garin Makka. Daga cikin masu ba shawara akwai Abdullahi bin Zubair, yake ce mishi ka zauna a garin Makka. A nan garin Makka ma mun san yadda za mu yi. Mutanen Makka mun san cewa sun fi son Ahlul Baiti akan wani Ahlul Baiti. Saboda haka za mu san yadda za mu yi, kai ka zama kai ne shugaba a nan garin Makka, ya zama kowa ƙarƙashin shugabancin ka yake, kai ake bi. Imam Hussein ya ce ba wannan ne hadafin shi ba, ba mulki ya fito nema ba. Kamar yadda a wasiya da ya rubuta ɗan uwan shi Muhammad bin Hanafiya ya faɗi ɗaya daga cikin ahdaf ɗin shi cewa ya fito ne saboda ya umarni da kyakkyawa ya kuma hani da mummuna, amma ba neman mulki ba. Abdullahi bin Zubair ya ce mishi to shikenan, in ka dage dole sai ka fita. Ya ce ni ka naɗa ni a matsayin wakilinka a nan garin Makka, zan shugabanci mutanen Makka a ƙarƙashin umarninka da hannunka, ya zama Makka ba ta faɗa a ƙarƙashin waɗancan mulkin waɗancan azzaluman ba. Imam Hussein na mishi cewar wannan ɗin ma baya so. Abdullahi bin Zubair ya yi tanaci ba sau ɗaya ba sau biyu ba akan Imam Hussein kada ya fita daga garin Makka. Ƙarshe Imam Hussein yake ce mishi, na ji daga mahaifina Amirul Mu'minin Ali alaihi salam yana cewa inna biha kabshan yastahillu huramataha fama uhibbu an akuna dhalikal kabash. Yana nuna wa Imam Hussein yana nuna wa Abdullahi bin Zubair cewa idan na zauna a garin Makka waɗannan mutanen za su kashe ni a cikin wannan garin, za su sheƙar da jini na.
Wannan yin hakan kuma keta alfarmar Makka ne. Ni kuma ba na so a ce na zama sabon da za a keta alfarmar wannan garin mai albarka. Saboda haka da a kashe ni a garin Makka, gara in fita ko da ku a bayan garin Makka ne a kashe ni ya fi mun, maimakon na zauna a zubar da jini a cikin wannan garin ya zama an keta alfarmar garin Makka. Ƙarshe Ibn Zubair ya fahimci cewa Umar Sani fa ba zai zauna ba, dole zai fita ne. Ta ɓangare guda, Muslim bin Aqil ya isa garin Kufa. An ce ya zauna a gidan Hani bin Urwa, wasu kuma sun ce a gidan Muslim bin Ausaja. Da ya zauna a gidan Hani bin Urwa, mutane sun ta zuwa suna taruwa a wannan gidan, suna yi wa Muslim bai'a, suna jaddada alƙawarin, suna cewa suna tare da Ahlul Bait alaihi salam, ba za su bi waɗannan mutanen da ba su cancanta ba. Saboda haka Muslim da ya ga irin yadda mutanen Kufa suka tarbe shi, suka sauke shi da maganganunsu da irin alƙawuransu, sai ya rubuta Imam Hussein wasiƙa cewa to mutanen Kufa ba abin da suka faɗa da gaske suke, a shirye suke su yi duk abin da za su yi wajen bawa gaskiya kariya, kuma suna tare da 'ya'yan ma'aiki alaihi salam. Wasiƙa ta zo zuwa ga Imam Hussein. Saboda Imam Hussein ya yi shirye-shiryen shi na fita daga garin Makka, zai kama hanyar shi zuwa Iraq. Nan ma mutane da dama sun ta gaya mashi cewa Imam kakka fita, saboda suna jin tsoron in ya fita lalle mutanen za su bi shi, kuma abin da zai faru zai faru. To amma ya ta gaya masu cewa idan na zauna ma haka ne. Saboda haka Imam Hussein ya samu kanshi a cikin zaɓi guda biyu: ko dai ya zauna a garin Makka ya zama hakan ya zama sanadiyar keta alfarmar Makka, ko kuma ya fita daga garin Makka a kashe shi a wajen Makka, ya zama ya kiyaye alfarmar garin Makka. Sai ya zaɓi ya kiyaye alfarmar garin Makka ɗin. Saboda haka ya kama hanya ya fita. Muslim bin Aqil a garin Kufa kullum mutane sai taruwa suke, sai karuwa suke. An ce adadin mutanen da suka yi mishi mubaya'a sun kai mutum 30,000 waɗanda suka yi wa Muslim mubaya'a a garin Kufa. Saboda haka mutane sun taru, ƙarfi ya samu. Ta ɓangare guda, Yazid bin Muawiya la'anatullahi alai ya samu labarin abin da yake faruwa a garin Kufa, kuma ya ji labarin cewa Imam Hussein shi ma zai tafi Kufa din. Kufa kuma gari ne wanda yake da haɗari, wanda in har garin Kufa ya ƙwace daga ƙarƙashin mulkin Yazid, to mulkin Yazid yana cikin barazana. Saboda haka Yazid ya yi shawarar cewar zai canza gwamnan Kufa, ya kawo wanda ya fi shi, yake ya fi shi ƙarfi da bushewar zuciya da zalunci, wanda shine kawai zai iya yi mishi maganin mutanen Kufa. Saboda haka aka cire gwamnan Kufa na wannan lokacin, Bashir bin Nu'man, aka kawo Ubaidullah bin Ziyad, wanda da shine gwamnan Basra, aka haɗa mishi da Kufa. Saboda haka Ubaidullah bin Ziyad ya taso daga Basra ya taho Kufa. Da ya zo Kufa ya so ya san a ina Muslim yake, don ya san yadda zai yi maganin wannan barazana da take fuskantar mulkinsu. To amma ya kasa gane a inda Muslim yake. Amma yana da tabbas ɗin cewa mutane da yawa sun taru a gurin shi kuma sun mishi bai'a. Kuma hakan yana shakkala barazana ne ga mulkin shi, shi kan shi Ubaidullah bin Ziyad da mulkin mai gidan shi Yazid bin Muawiya. Saboda haka ya ta tunanin hanyoyin da zai bi ya gano inda Muslim yake don ya magance wannan matsala. Amma duk yadda zai samu wani abin ya kasa gano a ina Muslim yake. Akwai wani bawan shi da ake ce mashi Ma'aqal. Ya san cewa mutum ne mai zaka, ya kira shi ya ɗauki maƙudan kuɗi a wannan lokacin ya ba wannan bawan nashi. An ce dinari 30,000 aka ce ya bashi. Ya ce mishi ka ɗauki wannan kuɗin ka tafi shiga garin Kufa, tunda ya zo da shi ne daga Basra, mutanen Kufa ba san shi ba, shi wannan bawan nashi mutanen Kufa da dama ba san shi ba. Saboda haka ya ce ka shiga garin Kufa ka yi iyayen ka gano inda Muslim yake, Muslim bin Aqil, ka kawo min labarin shi. Saboda haka wannan bawan ya shiga garin Kufa. Akwai masallaci da ake ce mishi Masjidul Azam a Kufa. Ya tafi wannan masallacin yana so ya gano su wane ne makusantan Imam Hussein, saboda watakila ta hanyar su zai iya gano a ina Muslim bin Aqil yake. Aka ce wata rana ya shiga cikin masallacin yana ta la'akari da mutanen da suke zuwa masallacin, sai ya ga wani mutum a wani gefe na masallacin yana ta sallah, yana ya shagaltu da ibada. Mutum ne a fuskar shi mai haiba, mai kwarjini, da alamun mutum ne mai addini. Sai tunanin ta iya wannan ya zama daga cikin mutanen Imam Hussein. Saboda haka ya ƙoƙarin ya ɗan matsa kusa da shi. Mutumin nan bayan ya gama sallolin da yake yayi addu'o'i, sai shi wannan bawan na Ubaidullah bin Ziyad sai ya ƙarasa kusa da shi, sai ya mishi sallama. Sai shi wannan mutumin ya amsa. Shi ne sai mutumin ya ce mishi wane ne kai? Sai yake ce mishi ni baƙo ne, na zo daga Sham. Ya ce mishi inda daga cikin waɗannan Allah ya wa ni'ima ta soyayyar Ahlul Baiti. Ya mishi da maganganu masu daɗi, ya nuna cewa shi ma yana tare da Imam Husaini, baya tare da gwamnatin Yazid, baya tare da Ubaidullah bin Ziyad. A lokacin wannan mutumin sai ya tunanin cewa to wannan akwai da gaske mumini ne. Saboda haka ya yadda da shi, ya saki jiki, suka yi fira sosai. Wannan mutumin sai ya fito da wannan jaka kuɗin, sai ya ce wannan guziri ne na taho da shi. Na ji an ce akwai jakadan Imam Hussein da Imam Hussein ya turo shi daga Madina ya zo ya kira mutane zuwa ga Imam Hussein. Saboda haka inda ka san yadda yake da ka taimaka ka raka ni gurin shi, saboda na tabbata a matsayin shi na wanda shi ma bako ne a garin nan, kuma aikin da ya zo yi aiki ne babba. To ina son je in ba da gudunmawar wannan kuɗaɗen don a yi amfani da su wajen gudanar da ayyukan da suka dace. A lokacin wannan mutum wanda ake kira shi ma sunan shi Muslim bin Ausaja, sai ya ce to shikenan yanzu ka bar kuɗin a gurinka ka tafi. Sai Muslim bin Ausaja ya yi wa shi wannan bawan Ubaidullah ɗin kwatancin gidan shi, ya ce gobe ka zo gidana ka same ni. Saboda wannan mutumin ya tafi, washe gari da safe ya je gidan Muslim bin Ausaja, ya sallama, Muslim ya buɗe mishi gida suka zauna. Bayan sun tattauna, Muslim ya ƙara jin wasu magana daga bakin shi. Ƙarshe da Muslim bin Ausaja ya yadda cewa wannan mutum mumini ne, ya karrama shi duk abin da yake baƙo ya mishi. Sannan ya sa lokaci da zai ɗauke shi kai shi inda Muslim bin Aqil yake, jakadan Imam Hussein. Saboda haka Muslim bin Ausaja ya ɗauki wannan mutum Ma'aqal wanda yake bawan Ubaidullah bin Ziyad ne, ya kai shi gidan Hani bin Urwa, ya kai shi hagun da Muslim yake. Irin waɗannan maganganun masu daɗi da ya yi wa Muslim bin Ausaja ya maimaita su a inda Muslim bin Aqil yake. Mutane da suka ji daɗi, suna ganin sun samu ƙaruwar ɗan uwa mumini, sannan kuma fito da nan kuɗin ya ba shi ma ga gudunmawar shi. Wannan ya sa mutane sun ƙara sakin jiki da shi. Saboda haka kullum mutumin nan da sassafe zai zo gidan Hani bin Urwa wurin Muslim bin Aqil, zai zauna a majalisin Muslim bin Aqil. Shi yake fara shigowa, sannan har yamma shi ne ƙarshen fita. Duk abin da ake tattauna a gurin yana ji. Bayan 'yan kwanaki ya tattara bayanan da zai tattara, sai ya tafi je ya gaya mai gidan shi Ubaidullah bin Ziyad cewa na gano inda Muslim bin Aqil yake, yana gidan Hani bin Urwa, Kuma ya ba shi labarin duk irin shirye-shiryen da ake da tattaunawa da ake yi a gidan. Saboda haka Ubaidullah bin Ziyad sai yanke shawarar cewa to yanzu shi mai gidan ya kamata a kama, Hani bin Urwa. Saboda haka ya sa ma'aikatan shi cewa duk inda kuka ga Hani bin Urwa ku kamo shi. Aka zo har gidan Hani bin Urwa aka kama Hani aka tafi da shi. Da aka je da shi fadar Ubaidullah bin Ziyad, Ubaidullah yake ce mishi, kai ne ka shigo da maƙiyinmu cikin garin Kufa, ka ba shi masauki, kuma kake tara mishi jama'a don su yi mana tawaye. Sai Hani ya ce mishi a'a, ba haka ba ne. Shi kenan sai Ubaidullah ya ce a kirawo Ma'akal. Ma'akal yana fitowa da Hani ya gan shi sai ya gane cewa to yanzu fa komai ya bayyana. Yana ganin Ma'akal ya gane cewa to wannan dama can ɗan leƙen asirin Ubaidullah ne. Ubaidullah ne ya turo shi cikin mu don ya zo ya gane abin da muke, kuma wannan mutumin duk abin da muke shiryawa ya ji ya sani, saboda a gaban shi ake tattauna wasu abubuwa. Saboda haka Ubaidullah ya umarni aka je aka tsare Hani bin Urwa a kurkuku. Bayan lokaci Muslim bin Aqil ya ga Hani bai dawo gida ba. Sannan labari ya zo cewa ga fa abin da ya faru da Hani a gidan gwamnati. Saboda haka Muslim sai ya tunanin cewa to tunda an fara haka, gara tun yanzu mu yi yunƙuri, mu yi abin da za mu yi, saboda yanzu mutane sun taru da yawa, akwai ƙarfin da za a iya yin fito na fito da Ubaidullah bin Ziyad. Saboda haka a ranar 8 ga Zulhijja, Muslim bin Aqil ya tattara mutane, aka yi shiri, aka fita, aka tunkari gidan sarauta, gidan Ubaidullah bin Ziyad. Ubaidullah bin Ziyad ya ji labarin cewa to ga fa tawaga nan, an ce mutanen da suka fita daga da Muslim bin Aqil adadinsu ya kai mutum 4,000 suka tunkari gidan Ubaidullah bin Ziyad. A lokacin da Ubaidullah bin Ziyad, sojojin da suke tare da shi ba su wuce 3,000 ba. Afuwan, ba su wuce mutum 300 ba. Sai fadawa mutum 10. Saboda haka duka duka waɗanda suke tare da Ubaidullah bin Ziyad a lokacin nan ba su wuce mutum 40 ba. Saboda haka ya ga tunanin cewa ba yadda zai iya kare kanshi daga wannan rundunar ta mutum 4,000 a lokacin da shi yake tare da mutum 40 kawai. Mutum 40 ɗin ma kuma mutum 30 ne mayaka. Shi kuma Muslim ya taho da mayaka mutum 4,000. Saboda haka sai Ubaidullah ya umarni cewa to yanzu yadda za a yi duk ƙofofin da za a yi shigo a gidan sarauta a rufe su, saboda waɗannan mutanen kar su samu su shigo. Haka aka rarrufe duk ƙofar da za a yi shigo a gidan sarauta, aka rarrufe su. Muslim bin Aqil ya zo ƙofar gidan sarauta tare da waɗannan dubban mutanen. Suka kewaye gidan. Saboda haka Ubaidullah bin Ziyad yana cikin firgici da tashin hankali, yana tunanin yadda zai yi bullo wannan lamarin. Fadawan da suke tare da shi suka yi ta shawarwari tare da shi da su, ƙarshe suka yi shawarar cewa za su zo su yi maganganun da za su yaudari waɗannan mutanen da suke tare da Muslim bin Aqil. Haka kuwa aka yi, suka yi shawarar cewa to za su zo su yi musu magana, za su fito ta saman gidan, yadda in suka yi magana muryarsu za ta zo gurin mutane, sannan mutane ba za su iya yi jifansu da wani abu ba.
Suka zo, ya sa ɗaya daga cikin fadawan nashi ya ga musu cewa wannan taron da kuka yi za ku jefa kanku cikin halaka, cikin haɗari. Saboda Ubaidullah bin Ziyad ya tura Sham gurin Yazid bin Mu'awiya a turo mishi sojoji. Sojoji suna nan sun to masu adadi mai yawan, in suka zo kowa daga cikin ku aka samu a nan gurin to kwanan shi ya ƙare. Mutum na farko ya zai musu wannan jawabin, na biyu ya zo musu, na uku ya zo musu. Tun ba sa da suka fara yadda, sannan labari ya yaɗu a cikin gari cewa to ga fa abin da ake ciki. Sojoji sun to daga Sham, in suka zo kuma duk wanda suka samu a ƙofar gidan sarauta to kwanan shi ya ƙare. Saboda haka mata a cikin garin Kufa da yawa hankalin sai ya tashi, suka ta zuwa gurin. Wata ta zo ta ɗauki ɗanta ta tafi da shi, ta ce dole sai ya bar gurin. Wata ta zo ta kama hannun ƙaninta ko wanta, wata ta zo ta kama hannun mijinta, wani mutum ya zo ya kama hannun ɗan shi ko ƙanin shi ko shaka. Mutane suka tura suna ta janye ƴan uwansu da gurin saboda sojoji za su zo daga Sham, ka aka kashe masa abin nan. Haka a hankali a hankali kafin yamma, kafin rana ta faɗi, wani mutum 4,000 sai da suka koma mutum 30. Bayan faɗuwar rana, Muslim bin Aqil ya suka shiga masallaci ya sallah. Ya tara sallah, a bayan shi akwai mutum 30 suna bin shi sallah. Amma lokacin da ya da sallah ya wayo shi kaɗai ne a cikin masallaci. Saboda haka yanzu mutanen Kufa gabaki ɗayansu sun tarwatse sun bar Muslim shi kaɗai. Gashi dare ya yi, gashi baƙo ne a garin. Hatta lunguna da hanyoyin garin Kufa bai san su ba, bai san in fitar garin ina za shi ba. Mai masaukin shi an kama shi an ɗaure shi, bai san yanzu gidan wa za shi ba. Bayan lokaci mai tsawo, Ubaidullah bin Ziyad da shi da fadawan shi na cikin gidan sarauta suka ji gari yayi shiru, hayaniyar da suke ji na taruwar mutane suka ji kamar hayaniyar nan babu ita. Ubaidullah ya turo ya ce a je a leƙa gani mutanen nan kamar fa ba sa nan. Suka leƙa sai ga cewa ba su ga kowa ba kuma sun ji shiru tsit. Sai Ubaidullah ya umarci wasu daga cikin sojojin da suke tare da shi cewa ku fita a hankali a ɓoye ku lulluɓa, ta iya waɗannan mutane suna nan sun ɓoye a cikin duhun dare. Mutanen Ubaidullah suka fito daga cikin wannan gidan sarautar suna lulluɓawa a hankali hankali, suka tabbatar da cewa ba kowa, kowa ya gudu. Sai suka koma suka ba Ubaidullah labari. Shi kuma Muslim a cikin wannan daren ya fita shi kadai yana tafiya, bai san inda za shi ba, ga yunwa ga kishin ruwa. Yana cikin tafiya ya gaji, ya je ya samu wani ɗan dandamali a ƙofar wani gida ya zauna. Yana tunanin yanzu me zai faru da shi, shi kadai. To wannan ƙofar gidan kuma gidan wata baiwa Allah ne, ana ce mata Tsawa. Ita kuma tana sauran gidan ta bar ƙofa a buɗe, tana jiran ɗanta ya dawo, shi ma baya ya fita baya gida, tana jiran shi ya dawo ta rufe gida. Sai ta ji motsin mutum a waje, ta laƙo ta ce kai kuma wane ne kai, me kake yi a nan? Shi ne sai ya ce mata za ki taimaka min da ruwa in sha, ina jin kishin ruwa. Ta ce me zai hana? Ta shiga cikin gida bai Allah ta ebo ruwa ta kawo mishi ta ba shi ya sha. Insha Allah a zama na gaba za mu ji menene ya faru tsakanin Muslim bin Aqil da wannan baiwa Allah mai suna Tsawa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.